Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi bi iznillahi ta'ala. Masu neman haihuwa maza da mata, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Dukkan maza da mata da kuke ta neman haihuwa amma ba ku samu ba, to albishirinku, ga sirrin samun haihuwa mun kawo muku. Ga laƙani na samun haihuwa mujarrabi bi iznillahi ta'ala. Dukkan namiji magidanci da kake so Allah ya azurta ka da haihuwa amma ba ka samu ba, to ka yi amfani da wannan sirri, Allah zai azurta ka da samun haihuwa. Allah zai azurta ka da haihuwa, kai ma za ka haihu, za ka ga 'ya'yanka da yardar Allah. Ko kuma mace ne matar aure, kina ta so ki samu haihuwa amma ba ki samu ba, to ki yi amfani da wannan sirrin, Allah zai azurta ki da samun haihuwa. Allah zai miki arziki na haihuwa bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji magidanci da kake da mata, tun da ka auro matarka amma har kawo yau ɗin nan matarka ba ta taɓa samun ciki ba ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Kai kuma kana ta so ka ga iyalinka ta samu juna biyu ta haihu, to ka yi amfani da wannan sirri, Allah zai azurta ka da samun haihuwa. Allah zai maka arziki na haihuwa, iyalinka za ta haihu, kai ma ka ga 'ya'yanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ce ke matar aure, tun da mijinki ya aure ki, tun da kika yi aure da mijinki amma har kawo yau ɗin nan ba ki taɓa samun haihuwa ba. Allah bai sa kin samu haihuwa ba. To in har kina so Allah ya azurta ki da samun haihuwa, in dai kina so Allah ya miki arziki na haihuwa, to ki yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin komai daɗewar aurenka, ko da ace aurenka da matarka ya kai shekara 5 ko shekara 10 ko 15 ko 20, in dai haihuwar kake nema, ka yi wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, Allah zai azurta ka da samun haihuwa. Haka zalika ke ma mace, komai daɗewar aurenki da mijinki, ko da aurenki da shi ya kai shekara 20, in dai a yanzu hakan nan kina tare da mijinki, kina ɗakin mijinki, yi wannan sirri. In dai kana tare da matarka a yanzu haka insha Allahu, ka yi amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, za ka samu haihuwa in Allah ya so ya yarda. Domin wannan sirri ne na samun haihuwa mujarrabi da yardar Allah. Sai dai in mace ba ki yi shi ba, sai dai in namiji ba ka yi ba. Wannan sirri 'yan uwa maza da mata duka mun babba su, mun ba wa maza sun yi, mun ba wa mata sun yi. In ma kana tunanin wai saboda ana samun wata macen ne ba ta haihuwa, wata kuma za ka samu a'a, mijin nata ne baya haihuwa. Wataƙila matsalar daga wajenka ne ko matsalar daga wajenta ne. In aka zo aka ce kai ɗin ne ma ba ka haihuwa, to yi wannan sirri kai da kanka. In ma ke ɗin ne kike tunanin ba ki haihuwa, to yi wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan namiji zai iya yi, mace za ta yi insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji kana so za ka yi wannan sirrin ko mace kina so za ki yi wannan sirri, to ana fara shi ne Daga ƙarfe 1 na dare. Yauwa, daga ƙarfe 1 dare ake fara shi. Duk wanda zai yi shi, mace ko namiji, sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to mutum zai fesa turare a jikinsa. Idan mutum ya fesa, ko mace ko namiji, sai mutum ya fesa turare a jikinsa. Bayan mutum ya fesa turaren nan a jikinsa, to sai mutum ya tashi sai ya yi sallan nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama. Idan mutum ya ɗaga hannayen nan nasa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi", a ko mace ko namiji, sai mutum ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Sai mutum ya faɗa, zan yi ne da niyyar Allah ina neman haifuwa a wajenka. Allah ka ba ni haifuwa, Allah ka azurta ni da samun haifuwa, Allah ka azurta ni da samun haifuwa, Allah ka ba ni haifuwa, kuma Allah ka ba ni 'ya'ya na gari, Allah ka ban 'ya'ya na ƙwarai. To kullum mutum ana yin wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin 70,000. Amma ba wai ranar yau mutum in yayi ko da 5,000 ko 10,000, ya dai danganta 70,000. To a ranar da ana yin sa ne 70,000, to ana gama dubu sai ana siyowa rago ko tinkiya, sai a yanka, sai a yi sadaka in sha Allah.